Tun da nake content bana son in dinga kiran Donald Trump mahaukacin kare, amma yanzu na gane dalilin da ya sa masu bibiyar labarin Gabas ta Tsakiya da masu kawo rahotannin Gabas ta Tsakiya suke kiran shi mahaukacin kare. Wannan maganganun da ya faɗa da wannan wata hanya da ke ƙoƙarin zai canja, tabbas ya cika sunansa, mahaukacin mahaukacin rikitaccen kare. Wannan shine sabon sunansa. Yanzu Trump magana yake akan yana neman zai jangwalo Kim Jong Un. Kowa da ya san waye Kim Jong Un a duk kaf baki ɗaya duniyar siyasar duniya. Babu wanda kowane ƙasashen wanda suke jin tsoro su tsokano kamar Kim Jong Un. Ba mutum ne wanda za a je a tsokano shi ba. To yanzu magana yake akan cewa yana ƙoƙarin zai haɗu da Kim Jong Un, zai shata masa layi akan yawan mallakan makaman nukiliya da yake yi, san yadda ma za su raba shi da makaman nukiliya. Abin da yake magana kenan, yake nunawa kenan, yake caccakar Kim Jong Un akan cewa kai, North Korea gabaki ɗayanta in general bai kamata ma a ce ta mallaki makamin nukiliya ba, saboda ƙasa ce ta mahaukata, kuma shi ma mahaukaci ne, bai san me yake yi ba. Irin yaro ne wanda yake da ya tsanoni irin na Arsenal na makamai. To yanzu bai gama cikar hankali ba da ma za a bashe mallaki irin wannan. Ya ce bai kamata ma tun farko, ya ce ya ma yi blaming ɗin gwamnatin Amurka ta baya, wanda tun lokacin da North Korea ta so ta zama super power da harkar makamin nukiliya, ce ya yi blaming ɗin su ta yaya aka yi suka bar cewa North Korea ta zo ta mallaki makamin nukiliya, ba su takura mata ba kamar yadda suke ƙoƙarin suke takura Iran. Ya ce zai samu Kim Jong Un a wannan 'yan kwanakin masu zuwa, za su tattauna kuma ya gaya mishi shi a ganin sa. Kai, wani zubin ma kuka ji mutumin ne yana magana ba ko za ku san cewa ba shi da hankali. Gaskiya mutanen nan kun yi gaskiya da kuka sa masa mahaukacin kare. Wallahi na yadda ya cika mahaukacin kare, saboda magana yake da izza. Kun san Iran ce fa ta saita shi fa ya daina yin wannan, ya daina masa magana da izzan nan fa. Yanzu za ku ji ba yi wa Iran irin wannan maganganun. To shi ma zai zo North Korea za ta sa shi ta canja kalamansa. Da baya irin wannan kalaman wa North Korea, yanzu kuma ya ji shi kamar wani shege, yanzu ya fara yi wa North Korea irin wannan magana. Kowa dai ya san waye Kim Jong Un, baya wasa. Dan wallahi bai ki ba yanzu ne ya tashi Amurka kaf ɗinta, ko ina lungu da saƙo, ya mata lukutar ruwan makamin nukiliya. Shi fa bai ki ba al'ummarsa duka su rasa rayukansu ba wallahi akan danye nuking ɗin ya sa Amurka nukiliya, saboda suna da gaba mai tsanani wacce Amurka ita ta yaƙe su har ta kai ga ma suka zo suka rabu, aka raba wannan Koriya a gida biyu, ya kasance akwai South Korea, akwai North Korea. To kada ya sake, ba muna kiransa mahaukacin kare ba. To wannan shugaba Kim Jong Un in dai hauka ne ya fi shi hauka. Ba mutum ne wanda zai je masa irin wannan wasan ba. In gaya maka, mutum ne wanda shi ba shi da addini, kuma mutuntaka in dai imani ne ma ba shi da shi. Magana ce ta gaskiya in dai Kim Jong Un ne. Kun ga yadda yake wa jama'arsa. To Trump ya kiyaye wannan, ba mutum ne da zai je ƙwallo ya ce zai nuna masa izza, ce dakatar da shi kada ya kaza, ba zai kaza, bai sai kaza ba. Da je din jikinsa ne zai gaya musu. Har yanzu ita Amurka ba taɓa daddara ba, saboda har yanzu duk yaƙin da take haifarwa da ta'addanci da take haifarwa a duniya, ba a taɓa zuwa an hare ta a cikin gida ba. Rashin wannan harin nan da ba a kaiwa cikin gida shine ke janyowa take sa ta ji ko ina za ta iya zuwa ta shiga a faɗin duniya ta yi ɓarnar da take so ta fita lami lafiya. Shi yasa da nake ce muku Iran tana nan tana shirin da za ta canza salon yaƙi inda Amurka tana da yaƙi. Planning ɗinta, next target ɗinta New York, Washington, Chicago, California, ina ne nan ne za a kai. Ba dai a magana, bari dai mu shiru. Allah ya ba wa mahaukacin kare, Allah ya ba wa mahaukacin kare sa'a, zai ga wanda ya fi shi hauka. Kun san waye Kim Jong Un ne?